الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawali cewa da yardar Allah yau Asabar za mu dawo karatunmu na littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i domin mu ci gaba da karatunmu wanda muka daɗe muna yi, sa'an nan kuma muka daɗe ba mu yi ba, wanda ina fatar wannan karon ya kasance babu wata tsayawa, insha Allah sai mun kammala littafin. Mun shiryo za mu zo cikin lokaci. To ga wani ɗan uwa shi kuma wanda wata jarabawa ta faɗa ma. Jiya barayi sun sauka gida ne, sun zo da miyagun makamai. Sa'an nan sun share fiye da awa ɗaya cikin dare suna harba nau'u'a daban-daban na bindigogi, wanda dai daga ƙarshe suka yi kidnapping na wani daga cikin iyalai ne. To sai muka ɗan matsa mu ruga haka mu je mu gan shi a gurguje haka mu dawo. Sai zamanto mun iske taron mutane, sannan ana bahasi dai, ana kuma addu'o'i, ta yadda wannan ya ɗan ɗauki wani ɓangare na lokacinmu har muka cimma yanzu kusan ƙarfe 6. Sannan ga shi gurin yana da nisa, tafiya ce ta kilomitoci haka masu ɗan jayawa, bai zaton tafiyar ta nisa haka ba. To wannan dai mun sai na yadda muke ciki cikin garuruwanmu wannan lokacin da matsalolin da muke fama da su. Wallahi muna da ban tausayi. Ƙasashe ne na Yahudu suka yi haɗin ƙarfi da ƙarfe, suka ce sai sun ga baya ga arewacin Najeriya, musamman Ko arewacin Najeriya inda musulunci ya fi ƙarfi. Su dai can North East, inda ya haɗa da irin Borno, Yobe, Adamawa da waɗanda suke makwabta gare su, aka tura musu Boko Haram ko? Wanda shekara da shekaru wannan yankin yana cikin wannan bala'in, sannan yankin ya rushe gaba ɗaya. Yau idan aka ce ana so a sake farfaɗowa da wannan yankin, to ba ƙaramin aiki ba ne. Kila sai an karkatar da akalar bajet ɗin Najeriya an maishe shi can. Wasu duk manyan project an daina yin su, an ɗauki 'yan shekaru kana za a iya rayar da wannan yanki ya sake dawowa yadda yake. Sannan idan na ce ba zai dawo yadda yake ba har abada ma, na san bai kuskure ba. Yara ƙanana waɗanda suka tashi suka ga bindiga dare da rana, kuna zaton suna zama daidai da waɗanda suke cikin ƙasar Hausa inda aka fito, waɗanda ba su taɓa ganin wani makami ba? To yanzu an dawo nan Northwest, an ɗibi Zamfara, Sokoto, Katsina, har da Kebbi ma, da wani ɓangare ma na Naija ma. An yanke wannan ɓangaren, mu kuma an izo muna waɗannan. Kala kana ji can cikin dazuzzuka, sannu-sannu abin yau gashi cikin gida. Kala kana ji cikin ƙauyuka, kana jin abin kamar tatsuniya. To yau gashi kana gani a ra'ayul aini. Abin ma sai ka murji idonka kana jin mafarki ne kake yi shin, koko dai a'a, abin nan dai da gaske ne yana faruwa. To wannan makirci ne mai tsawo da aka bullo muna da shi. An ɗebe mu ta gefen addini, sannan yanzu ana amfani da 'yan uwanmu Fulani waɗanda suka daɗe cikin dazuzzuka. Fahariya ta hana su su shigo cikin mutane su zauna a yi rayuwa tare da su. Suna jin su suna da wata nasaba wadda sun wuce kowa. Suna can cikin dazuzzuka kiyo suke yi. Wannan ya ebe su, ba su zama cikin mutane. Ka je ka ce za ka aure 'yar Fulani cikin waɗannan Fulanin ka gani. Zai zame maka misali, mu 'yan uwanmu ne, mun sani ko? Za ka ga suna kallon ka kaɗo, kai ba kowa kake ba. Yadda za ka kallo ni ka ce arne, to su kaɗo haka suke kallon ka. An wayi gari sun ga cewa ashe ba su yi kansu dabara ba. Maimakon ɗaukaka, ashe suna nan suna ƙasƙantar da kansu. Duniya ta ci gaba, abubuwa sun faɗaɗa ko'ina, ana tafiya, ana rayuwa ba tare da su ba. To sai aka zagayo daga ƙasar France, aka biyo ta ƙarƙashin ƙasa. Muna nan mu komo rafkanu, aka ɗauke su aka yi training nasu, aka ba su makamai, nau'in makaman da ake so. Kuma aka yi daidai da lokacin da ita ƙasar Amerika take kai hari ƙasar Libya. Dama abin duka an tsara shi, kama daga kashe Abacha har kashe Ba'are Mai Nasara, abun ya gangaro ya kawo har zuwa ga kashe Saddam Hussein da kuma kashe Muammar Gaddafi. Da aka kashe shi, sai aka buɗe armory, makamai suka riƙa fita anyhow. Makaman da ba kowace ƙasa ma take da hali na ta sai makamai masu ƙarfi irinsu ba. Bindigogi masu kakkaɓa jirgin sama ga su akwai su, RPGs. Sana akwai waɗannan masu jigida, waɗanda idan an fara feshinsu ka aje batun ɗan banga ko soja, watsar da AK-47 ya kai ya gudu. To an miƙa ma 'yan sanda wata AK-47, wata mata fara tsatsa, sai ya kakkaɓe tsatsa, sa'an nan ya sa bullet ƙwara biyar ya wannan ko yana shelling bullet. Aƙalla ko da za ka duba ya zube bullet 30,000. Kai kana nan mai yan ƙwarorin bullet cikin aljihu. To wannan dai wallahi ba ƙaramin masiba ba ce. Ƙasar Faransa ita kuma tana tana amfani da makwabtan ƙasashenmu masu amfani da harshe na Faransanci. Ana kwaso makama ana shigowa da su da MS Nigeria, kuma ko Nigeria, Northern Nigeria. Why Northern Nigeria? Saboda duk duniya babu inda aka musulunci kamar Northern Nigeria. Yanci, freedom na Islam babu shi a faɗin duniya gabaki ɗaya kamar Northern Nigeria. Sannan ɗan iska bai isa ya shigo Northern Nigeria ce zai yi iskancin shi yadda yake so ba. Wallahi idan ka je wasu ƙasashe, kai malamin addini kai ke rufa rufa yadda za kai addininka, ɗan iska kuma ya fito ya yi iskancin shi yadda yake so. To amma mu a nan Northern Nigeria, mai addini zai fito ya yi addinin shi, waɗanda suke rufa-rufa su ne masu yin duniyanci ko? Za ka ga mawaƙi ya kuma na kame-kame, wani ɗan iska ya kuma na kame-kame, wani mai fina-finai ya kuma na kame-kame da sauransu, suna ta 'yan kame-kame dai. In sun yi abu kaga an cika social media ana ta zagin su, ana nuna sun saba ma Allah. A Northern Nigeria nan ne malamin addini yake da upper hand sama ga masu mulki ma. To haka al'amari yake. Sannan ga wannan jihadi na ɗan Fodiyo wanda aka yi jihad 1804. Don haka aka zo aka yi misleading na samarinmu masu yawa, aka ba su makamai da sunan jihadi. Suka ɗauki wani tafarki wanda ba na ɗan Fodiyo ba, suka je suka hargitsa ƙasashensu. Amerika na can suna cikin jin daɗinsu, suna can suna ta bunƙasa economy nasu. Ga budget na shekara ta 2019 na Amerika, idan ka fassara abinda Amerika ke kashewa kowace rana, budget ɗinta na federal government, banda na jihohinta 50 kowace state government, kowace rana suna kashe abinda Najeriya ke kashewa ga budget ɗinta na shekara guda. Don haka suna amfani da dukiyarsu suna holewa, suna yaɗa manufofinsu da aƙidodinsu. Samarinmu da suka ɗauki makami, 90% ɗinsu suna can cikin kaburburansu. Sannan sun kai dubban mutane cikin kaburbura, sun rusa ƙauyuka da garuruwa, sun tarwatsa al'amuran mutanensu.
Rayayyun gurare inda ake tsammanin ci gaba nan gaba ya zo, an mayar da su sun koma matacci. Akwai wani ƙauye ma da aka nuna wata tsohuwa ƙwara guda ɗaya ta rage cikin ƙauyen gaba ɗaya, duka mutanen an kashe sun gudu, ita kaɗai ke rayuwa. To ina da ita ta ce ina za ta je? Ga 'yan mata can cikin IDP camp, wasu su ana musu cikin shege ko da sunan za a ɗan bata abin da ta ci sai a mata ciki. Ga mutane can cikin IDP camps, cikin malaria, cikin yunwa, cikin menene da makamantansu. Jihadin ɗan Fodiyo kan bai kai mutane cikin IDP camp ba ko? Jihadin ɗan Fodiyo kan bai rusa garuruwanmu ba, ƙara bunƙasa su ya gina su. Shi ya nuna jihadin biyu da ake yi suna da bambanci. Aka dawo ɓangare ɗaya, an gama da North East, North West, kuma yanzu an tayar da waɗannan. Suna nan suna tarwatsa garuruwa, ƙauyuka da dama. Akwai inda wasu ba su kwana cikin ƙauyukansu, sai dai su dawo cikin gari su kwana. Noma ma, ya za a yi noma wannan shekarar? Da yawan wasu gurare noma bai yiwa. Dama kuma an ba mahukunta shawara sun rufe boda, abinci bai shigowa, kuma ku wanda ya kamata ku noma ba ku noma ba. Sai me? Sai yunwa. Man fetur dama an riga an yi ajanda za a kayar da farashin man fetur daidai irin wannan lokacin domin cimma wasu manufofi na masoniyanci, bi ma'ana Freemasonics su cimma manufofinsu, Illuminati, Ansarud Dajjal. Dama sun yi shiri, sun ɗauki matakai, sun ɗauki maka, sun ɗauki komai, ajanda ce rubuce take. An da an hargitsa addinin Musulunci. Malamai an hana musu su mayar da hankali ga abin da yake a hammu. An kuma malamai kan wasu abubuwa waɗanda bai kamata ma a ce an ɓata lokaci kansu ba, ga ana ta faɗace-faɗace ko? Nan gaba duka gwamnati gamewa za ta yi ta sa doka, malam sai an baka layisin, in ba baka layisin ba baka wa'azi. In za a baka layisin ɗin nan kuma sai an tabbatar da cewa kana yada manufofin da ake son a yada ne. Malamin da duk zai zama matsala ga harkar Freemasonic ba za a ba shi lasin ba. Nan gaba idan tafiya ta yi zurfi haka lamari zai koma. Akwai fira da aka yi a India da babban malamin nan Zakir Naik lokacin tun ba su kore shi daga India ba. Suka ɗauko su mutane daban-daban aka zo aka aza, daga ciki har da irin su Sharukan. Suna ta faɗi banza faɗi yofi. Shi wannan Zakir Naik kana ganin an bace shi, an yi awoyi ana fira, amma ba a ba shi duk da minti 10 ba. Ai dai ka ga miƙa masu Sharukan yana bayani, ai shi musulmi ne, kuma shi musulunci ne, he is not a practicing Muslim, he is not kaza, shi yana ɓoye musulunci ne, inda ya ga akwai yana iya yayi sallah yayi sallah ne, inda ma ya ga sallar ba ta yiwa ba sai an yi ba, kuma musulunci cikin zuciya yake ba ga gabai yake ba, musulunci kaza menene menene menene, wasu abubuwa na musulunci ba dole sai ka yi practicing ɗinsu ba, in dai kai ka yi imani da Allah cikin zuciyarka menene. Liberal Islam kenan. To dama shine ake so a yada nan. Dama shine ake so a yada, kuma shine ake so a ƙarfafa. Kuma that is what is happening. So ba za a ci musannu ba. Lokacin da Shehu ya kafa daula, da aka zo ruguza wannan daular, ba a ruguza ta cikin ruwan sanyi ba.
Don haka mu jikokin Shehu ne, ba za a ce mu cikin ruwan sanyi kurun ba. Sai aka ɗauko waɗannan makama aka miƙa musu su zo su yi ta kisa musu, hargitsa wuraren su, hargitsa ƙasashenmu. Akwai har wata zanga-zanga da mutanen Najeriya suka yi a ƙasar ta France, cewa France ta fitar da hannunta cikin sha'anin Najeriya, domin ta nan ne fa makamai ke shigowa, kuma ana amfani da wasu bara gurbi daga cikinmu. Za mu kawo makamai, za a kashe ƙauye 30 cikin yankinka, za a kashe mutum 40,000, za a yi ma musulunci ta'adi kaza, amma kai za a baka naira biliyan kaza, za a baka dala miliyan kaza, ka je kai da iyalinka kai ta yi. Kuma za ka samu sauƙin biza duk lokacin da kake son biza zuwa ƙasashenmu, za mu yi maka biza ka fita. Dukiyarka kuma za mu tsare maka ita a cikin ƙasashenmu da sauransu. Don haka abin idan aka tono shi kada ka yi mamaki, ba na ce na sani ba ne, amma idan aka tono shi kada ka yi mamaki ka ga har abin da baka zato, ka tsinci mutanen da baka zato cikin wannan lamarin. Zubar da jine nan mutanen da aka yi, kada ka yi mamaki ka iske malaman addini ciki, kada ka yi mamakin ka iske wasu sarakuna ciki, kada ka yi mamakin ka iske wasu masu kaki ciki, kada ka yi mamakin ka iske wasu dattawa da ake mutuntawa cikin al'umma, kada ka yi mamakin ka iske wasu 'yan kasuwa, kada ka yi mamakin ka iske 'yan siyasa, kada ka yi mamakin ka iske kowane irin jinsi na mutane. Dama dai muna fama da matsala ta corruption ko? Kowa dai ya kwaso ya kai gida ne ya tsibe, ko da ko al'umma za ta tarwatsi. Yana tsammani idan ya tsibe cikin gida ne al'umma ta tarwatsi kamar ya yi maka ne dubara. Da haka har abin da baka zato wallahi kana iya gani ne ciki. A ɗayan ɓangaren kuma suna nan suna karantar da yaranmu ƙanana kuma lalaci da fitsaranci. Ko ma ka dibi tarbiyyar ƙananan yaranmu, ko ma ka dibi tarbiyyar matasa na yau, ko ma ka dibi yadda al'ummar ta hargitse yau ta ɓangaren da ya shafi tarbiyya. Wallahi abin yana da ban tsoro matuƙa. Ka kalle da zina ta yi yawaito a ƙasar Hausa. A da ƙasar Hausa a samu mazinaci ai ya shiga uku, duk inda ya shiga sai an nuna shi, balle da ɗan shege. Amma ga sanan cikin kwalaye ana ta watsarwa ko? Akwai lokacin da su Malam Aminu ma sun tsinci wasu har aka je aka kai inda ya kamata a kai. Ga sunan 'ya'yan shegu tsinta ake ta yi. Sannan ka shiga social media za ka ga yarinya ta ji ta sa an yi posting ɗinta tsirara, ta zo ana ta wani yaya, ana ta faɗin wane ne ya posting ɗinta, sai an kai shi kotu, sai an kai shi menene da sauransu. Duka biyan su ake yi. Je a ta posting tsirai, a ta posting na tsiraici, ana ta jan hankalin mutane su je su ɗauki attention na duniya, attention na media ya dawo a kansu, sannan su nuna ma sauran mutane ba komai ba ne. Yau akwai ɓangare na pornography na Hausa. Mace ba Hausa 'yan Northern Najeriya ta tuɓe, ƙato ba Haushe ɗan Northern Najeriya shi ma ya tuɓe, suna zina. Ko tana ɗaukan bidiyon jikinta ko tana wani abu, ga sunan wanda can da a ƙasar Hausa kayi kaɗan ka ga wannan. Mai ɓarna wallahi a ƙasar Hausa bai gwadin kanshi. Sannan ga 'yan yara nan ƙanana kana ganin sun koma mawaƙa. Ga tashoshi nan na talabijin ana ta yaɗa irin waɗannan ɓarnannukan, ana ta promoting yara da makamantansu. Da ya shiga 'yar waƙa yanzu sai ga jibi sai ka gan shi da ƙatayen mota, Sai ka gan shi kawai an ci ga ya gan shi ƙasa kaza. Da ya shiga fina-finai sai ka shi shiga can America, ga can Ingila, ga can ina. Da kuɗin fim zai je America ya zauna. Nawa ne ake ba su fim ɗin gabaki ɗaya? Sai mutum ya gama fim ɗin, nawa zai samu? Abinda ma zai ci sai ya buwaye shi. Ai akwai tsofaffin 'yan fim ɗin suna faɗi da kansu, suna cikin wahala, suna cikin tashin hankali. Amma an samu fitsararri yanzu, ko suna nan suna recruiting ɗin wasu da mawaƙa da shiritacci nau'i daban-daban. Wallahi nan gaba kana cikin ƙasar Hausa za ka ga yara ɗiyan musulmi sun tashi sun ce ba su koyar da Allah ba. In ka ce musu Annabi Muhammad, wani ya ce wane ne ma Muhammad ɗin, shi bai kusan menene kuma haka nan. In ka ce ka taɓa shi, akwai ƙungiyoyi na nan, NGOs, yanzu na faɗa maka right for expression, right for thought, right for menene, human right ne su. Amma da ka ɗauka ƙur'ani ka buɗa, right, a'a, sai ka ji an baka license sannan kai magana ta Alƙur'ani, baka da right. Amma shi bai da bai ɗan license na maganar lalaci, babu buƙatar wani license. Zakir Naik a India an kore shi, an ce yana yada hate speech. Menene hate speech in? In ka aza mai bindiga ka ce sai ya faɗa ma hate speech inda Zakir Naik ya yaɗa, bai da shi. Abinda a hate speech, ya an tambaye shi, to me kake gani, namiji na iya auren mace huɗu? Ya ce eh, yana cikin Ƙur'ani. Namiji yana iya zuwa ya sadu da ɗan uwa ne namiji su yi auren jinsi, ko mace ta yi auren jinsi da yar uwarta mace, ciya a ya haramta. Mutum na iya shan giya, ya ce a ya haramta. Waɗannan su ne hate speeches ɗin. Akan su aka kore shi daga ƙasar shi ta haihuwa. Daidai lokacin da ga wasu nan na hal na bindige mu dare da rana, an ƙyale su. Kuma an san hanyoyin da duk za a bi a magance wannan, amma ba a bi. Da haka mu Allah ɗaya ne da yake son mu. In mun jure mun ci gaba da riƙe Allah, a buga, a buga, a buga, a buga, a rabu da mu, a ban mu a yadda muke. Bahaushe ya ce sara da sassaƙa bai hana gamji toho ko? Amma in mun tashi daga gamji mun koma wani icce na daban, sai a zo ɗaya rana a sassaƙe mu, jibi mu koma tarihi. Don haka mu ci gaba da riƙo da sunnan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addininmu na musulunci mu riƙe shi jabau-jabau. Duk kuma wani abu wanda ya saba ma addinin mu, mu ƙi shi. Wanda ya zo muna da wani abu na tashi hankali, mu ci mishi a'a, mu ba mafitina ba ne. Innal a'ada qad bagaw alaina idza aradul fitnata. Su haka musulmi suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al aduwa, la tatamannaw liqa al aduwi. Yace kada ku yi gurin liqa al aduwi, haɗuwa da makiya. Liqa shine maf'ulun bihi ko mudafun, aduwi kuma mudafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu zahira ala akhirih. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Amma wallahi Northern Najeriya tana ci da wuta, akwai matsala. Kuma demo aka ce ma ɗauki makami ka ɗauka, demo ka ƙara kunna wutar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa za a cimma wani lokaci fitina za ta yawaitu, kashe-kashe da zubar da jini zai yawaitu. Ya ce wanda azzaune ya ƙisa hannu ne ciki ya fi alkhairi bisa ga wanda a tsaye, wanda a tsaye ya fi alkhairi bisa ga mai tafiya cikin wannan fitinar. Don haka ka tsantsame hannunka ga baki ɗaya. Ya ce a kashe ka ya fi ya zan kai ka kashe. Ya shiga da ka ɗauki makami, ko da ko ɗaya zai iske ka tsakiyar gidanka da makami na ya ce zai kashe ka, ya kashe ka ɗin, ya kashe ka ya fi maka alkhairi bisa ga ka tsumbula cikin fitinar. Kaga dai yau in ka ce makami ko da wanda aka lasin na a tahiyya a baka bindiga kila ta lasin alal misali, to sai in ce maka ka kalli wannan ta fuska uku. Na farko dai an haramta ko? Don haka yanzu kai baka da ikon mallakan makamin kare kanka. Sannan na biyu, gobe ana aiko maka da masu bincike a ce ga kana an gane ka da makami, kuna daga cikin ma waɗanda suke tadda fitinar, su ne ke kawo bala'i cikin ƙasa. Na uku, da ya ƙwarar bindigar ka, waɗanda za su zo in large number, waɗanda kila sai an kawo bataliyar soja an zube, an ɗauki sa'o'i ana barin wuta, sa'annan su gudu, kila a samu harbe ɗaya biyu uku cikinsu, su ma su harbe ɗaya biyu uku cikin soja. Za ka zuwa da wata ya ƙwarar bindiga, wa karantar da kai yadda ake amfani da ita ma. Da haka ban baka ko shawarar zuwa neman bindiga ba, na baka shawarar da annabi ya baka. Zamani ne na fitina, kada ka yi ƙoƙarin riƙa makamin. A kashe kaɗin ka yi shahada, wanda ya kashe ka kuma ya zauna ya ta gadin duniya. Da bisa wanda ya yi dakon makaman, har wanda ya karantar da ɓarayi yadda ake amfani da makaman, da wanda ya ba su hanya, da wanda ya taimaka musu da shawara, da wanda ya taimaka musu da wani strategy, da wanda ya amfani da wani iko ne ya ba su wani ƙarfi, gabaki ɗaya in an haɗu ƙiyama, wallahi duniya za ta gani. Yau matubla sara'ir, ranar da ake tona asirai, za ka gani shin da su da kai da an ka kashe wane ne ya yi hasara. Da haka muke ta roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya muna maganin wa musiba. Sannan muna da hadisin Zubairu bin Adi, tabi'i ne wanda ya karɓa hadisin daga Anas ibn Malikin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Anas bin Malik yake wata magana. Tabi'ai sun zo sun kawo mai kuka abinda suke haɗuwa da shi daga wani azzalimi shugaba da ake kira Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Ya ce musu su ƙara haƙuri, su jure. Ya ce la ya'ati alaikum zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Wani zamani ba zai zo muku ba face wanda zai zo bayan shi shine mafi sharri bisa gare shi. Ya ce wallahi na ji wannan zancen ne daga annabinku, bi ma'ana daga annabin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka mu yi ta haƙuri. Samari mai kawo muku makami maƙiyinku ne, ya kawo muku ne kai ka harbe ɗan uwanka, shi kuma ɗan uwanka ya harbe ka, ku ta kisan junanku. In Kisan kan yayi yawa, sai ya rufe ƙofar shigowar makamai, sai ya dawo ce za a yi sace, ina masu makamai ciki? Waɗanda aka kashe da waɗanda suka kashe, dama falqatilu wal maqtulu fin nari. To shikenan, kaka to man ina mafita? Waɗanda makamai suka rage hannunsu sai a tattara a kame, a ce su ne ke kawo tashi hankali. Sai a ce to ai tsarin ku ne bai kyau ba, bari a sa muku sabon tsari. Sai a kawo muku sabon tsari na Yahudanci a shimfiɗa muku. Ƙasar da aka yi ma irin wannan tactics ɗin ta fi ƙasa 20 a duniya. Akwai ƙasa wadda can da musulunci na da tarihin da ba ka taɓa zato cikin irin waɗannan ƙasashen, amma yau ka je ka ga yadda aka rugurguza musulunci cikin waɗannan ƙasashen. Musulma, 'yar musulmi, jikanyan musulmi, kama kunnen musulmi ta gefen uwa da uba, ta zo tana maka tambaya wai menene hijabi ma? Makin mai sa hijabi ta ce mata, wance ki ji tsoron Allah ki zanka sa hijabi. A ita za ta riƙa zuwa tana cewa ke me kike da hijabi? Menene kuma wanga hijabin? Kina wahal da kanki, kina kaza kaza. Taitai in mai sa hijabin nan ta buɗe baki ta ce ai Allah ya ce a sa hijabi, waya ɗaya za ta ɗauko ta buga ma 'yan sanda, ga ta nan na mata wa'azi ta ce Allah ya ce a sa hijabi, sai a zo a kama ta. Don haka tana ji tana gani dole ta yi shiru. Kuma garuruwan ba wai garuruwa ne waɗanda musulunci ya shigo kwana, a'a, garuruwa ne masu tarihin musulunci. Yau gare su Imamul Bukhari haka yake, yau gare su malamai irin su Ibnu Atiyya Al-Garnati, irin su Imamul Qurtubi, don haka garuruwan nasu suka koma. Abdullahi ibn Maslama bin Qanabi al-Qanabi, su Yahya ibn Yahya al-Andalusi ko Ibn Hazmin al-Andalusi, garuruwan duk sun koma haka. So lamari ya lalace, an ci garuruwa da yawa da irin wannan tactics ne. To yanzu da bisa ga nozan Najeriya ake. Allah ɗaya san wanda zai sha cikin wagga fitinar. Wallahi da yawan mu za su mutu, da yawan mu za su na ƙasa. Mai arziki zai wayi gari matsiyaci. Za mu wayi gari cikin matsaloli da dama. Ita wannan magana haka take. Illa dai mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya muna mafita. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga kaidin dukkanin wasu waɗanda suka ƙullo ni kaidi suka nufe mu da shi. Wani shari da aka ƙullo muna, ya Allah ka mai muna da shi ya koma alkhairi. Masu ƙulla muna shari kuma Allah ka shiryar da su, su shiga aljanna, mu shiga aljanna. Mu mun fi son haka nan bisa ga mu shiga aljanna su shiga wuta, mu ƙaru da mi in sun shiga wuta. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare ƙasashenmu. Ya Allah ka azurta mu arziki mai amfani. Ya Allah ka ɗaukaka addininka cikin biranenmu. Ya Allah ka ɗaukaka addininka cikin biranen duniya ga baki ɗaya. Ya Allah, mai nufin addininka da alkhairi, ya Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Wanda ke nufin addininka da shari, ya Allah kada ka bashi sa'a. Ya Allah kada ka bashi sa'a. Ya Allah kada ka bashi sa'a. Ya Allah ka tsare musulmi duk inda suke a duniya. Ya Allah ka tsare musulmi duk inda suke a duniya. Ya Allah ka sa shinge tsakanin musulmi da sharrin Yahudu da Nasara da Almaniyun Da munafukai waɗanda suke zama cikin musulmi, suna cewa su musulmi ne, alhalin su ba musulmin ba ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yaqda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Don haka, ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka tsare mu. Ina ganin da wannan dai gajeruwar nasiha zan takaita a nan. Wani sati ina fatar mutane kowa ya fito da littafin shi na Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i domin mu ci gaba da karatu, domin ko da na zo cikin lokaci ma ban ga yanayin yin karatu ba, saboda mutum na gani buɗe da littafi. Kowa na iya ɗaga waya ta 30,000, ta 50,000, ta dubu har 100, amma littafin 3,000, 4,000, 5,000 in an ce sai ga kowa sun ku ya kai ko katin nawa kasa cikin watan da ya shuɗe, watan June, katin nawa ka samu wayarka? Idan kai list na waɗannan kuɗin suna sai maka wannan littafin, wanda a littafin za ka karanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda malamin jiya ka tashi ya yi tafiya daga nan zuwa Legas ƙasa domin ya karɓi hadisi ɗaya. Ya isa Legas a ce ba ai malamin da ka zo karɓar hadisi ga hannun shi Allah ya mai cikawa, ai jiya Allah ya mishi cikawa, amma hadisin ba za ka same shi ba sai ka koma Maiduguri. Da Legas ya buga ya Maiduguri wajen bidar hadisi kwara ɗaya. Yana isa Maiduguri a ce ai malam bai da lafiya, amma da safe za a fito makaranta a yi karatu. Gari na wayewa a fito da gawan malamin, a ce mai to gaskiya yanzu abin ya canza, sai Bayelsa can ake samu wannan hadisin. Bai yi gida sai ya samu hadisin. Haka zai ta yawo akan hadisi ɗaya, ya ba da rai ne, ya ba da rayuwa ta yi. Tafiyan nan kuma ga dazuzzuka, mun dai san hamada. Desert is the most strange place. Cikin wurare babu inda bahagon wuri kamar desert. To haka suke tafiya, yashi ya zo ya lulluɓe su ma gabaki ɗaya su mutu nan. Ba ruwa, ga zafin rana. Za a faɗa maka idan ka ƙara awa 4 baka samu inuwa ka zauna ba za ka mutu. Ba abinci. Sannan inda ya nufata ma bai san garin ba, sai in ya shiga garin ya tambaya ce da Allah ina ne kasuwa, a gwada mai kasuwa, je ya yi dako, sannan ya samu abin da ya ci. Gari ya waye sannan ya je gidan malam, a faɗa mai hadisin ƙwara ɗaya, ya rubuce wannan hadisin ko ya haddace, sannan ya matsa ce to kuma zan tashi daga Legas yanzu in wuce Rivers State, can zan je in karɓi hadisi ɗaya. Haka zai zagayawa, ya yi zagaye wani shekara 20, wani shekara 30 bai gida. Ko dai ka dawa gida, 'ya'yan da aka haifa ma wasu sun tashi sun yi aure bai kosan su ba, yana wajen karɓar hadisi. Kai kuma ga ka an tara maka sama ga hadisi 5,000, an ce maka ga su, ɗan goron da za ka kai kasuwa ka sau ya buwaye ka. Ko ba malam ke sayarwa ko? Balle kila ce malam ke sayarwa. Dama ƙasar Hausa malamai suna da wannan abin nan, sai a ce ai malam ke sayarwa, ai malaman nan wani business ne suka hada. To malam bai da hannu ciki. An fahimta? Hasali ma zai hana ma idan shi bacci. Safiya ta waye ka je neman kuɗi, shi bai je nema ba. Ya zauna ya yi karatu, ya yi bincike, ya yi bincike, ya yi bincike, ya zo ka buɗa arha sagaɗa, ya buɗa ya karantar da kai. In ya gama karantar da kai kuma ya sa a yi rikodin, ya bi ya ɗibi kuɗi kuma ya biya rikodin, ya ce kuma a je a tura mata YouTube, a tura mata group na waya, kana kwance cikin ɗaki ka zo ka sake kunna karatu kuma ka saurara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.